Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku barka da wannan lokaci tare da sake saduwa da mu cikin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Bamban. Allah Ɗaya Gari Bamban dai shiri ne da ke kawo muku al'adu daban-daban da tsare-tsaren zamantakewa na al'ummar Hausa a ƙasashe daban-daban na duniya. To kuma wannan shiri namu na yau ya yi tattaki ne zuwa wata babbar ƙasa ta Sudan, inda a can muka yada zango a babban birnin ƙasan, daga nan kuma muka ƙarasa zuwa wani gari mai suna Gadarif, inda a nan muka yi kacibus da babban baƙonmu na wannan shiri. To akwai dai bayanai daban-daban da za mu gabatar wanda suke da alaƙa da al'adun al'ummar Hausa ga wannan wata na azumi da ke fuskantar mu, kama daga kafin zuwan watan azumin da kuma cikin shi, har zuwa kuma abubuwan da suke da alaƙa da shirye-shiryen sallah da ma ɗan bayan sallah ɗin kaɗan. To abin da za mu fara da shi da farko shine jin cikakken suna da kuma tarihi na wannan babban baƙo namu. Saboda haka muna maka barka da zuwa wannan fili na Allah Ɗaya Gari Bamban.
Alaikum salam.
To da farko abin da za mu fara da shi, kamar yadda na faɗi, shine za mu so mu ji takaitaccen tarihinka ta hanyar jin sunanka cikakke da kuma abin da ya shafi gwagwarmayar karatu da aka yi a taƙaice. Daga nan kuma sai mu shiga gaɓoɓi da ke gaba.
Na'am. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. Bayan haka ina yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya kama wannan program na Malam Musa, yani wanda yake ake faɗa shi da Allah Ɗaya Gari Bamban.
Na'am.
Ni sunana Abdul Mu'iz Muhammad Sabi Muhammad.
Na'am.
Bahaushen Sudan ne.
Na'am.
Gadarif innan tana yani sharƙar Sudan, shine ana ce da shi Gabashin Sudan to.
gabashin Sudan.
Gadarif innan wani gari ne ya tashi yani da noma, garin noma ne.
Garin naku kenan.
Garin noma ne Gadarif.
Na'am.
Yani in aka duba Sudan madu ba za a samu gari mai ƙasa mai kyau Ta noma kawa Gadarif ba.
ta noma ba. Gaskiya ne.
Abun da ya rage mana ne bamu da kogi, da muna da kogi da za a samu amfani da yawa.
Na'am.
Ko da Bai bi ta can ba.
wato kogin Nilu bai bi ta can ba. Na'am.
Amma alhamdulillah Allah muna samun ruwan sama, muna amfani da shi a zira'a.
Gaskiya ne, gurin noma.
Wajen noma.
Na'am.
Sannan na fara karatu a Gadarif a makarantar allo.
To.
To ina makarantar allo akwai wani manaja na school na madrasa. Ya zo shi suna da wata musabaka. Bayan aka fara musabakar sai na ci.
To.
Ya ce wannan yaron duk abin da ke ci a kamin shi.
Da kyau.
Sannan alhamdulillah na je nawa yake da suna madrasa. Na karanta shekara 2 a ita wannan sunan madrasar Jinena.
Jinena sunanta.
Jinena.
A nan Gadarif take?
A nan Gadarif take wannan. Sannan bayan na karanta shekara 2 a madrasar Jinena, sannan he gangaro in zo wata madrasa ana ce da ita madrasar Sufil Azraq.
To.
Ita ce na yi karatu a ita har na yi imtihanin asas, shi ne muna ce da shi ibtida'i.
Na'am, kaman firamare kenan. muke kiran shi a Najeriya a turance.
Primary school kenan. To, Na'am. Bayan sannan na ƙare asas ɗin nan zan shiga cikin wa yake da suna primary school, shi ne muna ce da shi thanawi.
Na gaba kenan.
Na gaba kenan.
Kaman JSS kenan a Najeriya.
Kamun kamun aje university. Sai ne roƙon Allah. Sannan sai Allah ya bani yani wani babban arziki da yani mahafazan Qur'ani suke samun shi. Akwai wata munazzama a nan mamlaka Arabiya Saudiya.
Na'am, a Saudiya.
A Saudiya, mamlaka Arabiya Saudiya.
munazzama take, wata ƙungiya,
Ta zo ta Sudan tana neman wanda suka haddace Qur'ani. Yani za su buɗe wani ma'ahad sabo ana ce da shi ma'ahad Imam Shatibi. To alhamdulillah daga Gadarif ni kadai aka same ni.
To.
Ni kadai na fita daga Gadarif na je Khartoum na yi interview ikhtibar, na yi ikhtibarin Qur'ani. Da ni da wani aboki na haka. Alhamdulillah shi ma mutum ne hafizi ne.
Na'am.
Lakin abun ne abun tawfiqi ne.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah na bayan mun yi ikhtibarin interview na samu aiki da suna karatu a wannan mahad din. Na samu karatu a wannan mahad din shine ana ce da shi ma'ahad al-Imam Shatibi.
Sunan makarantar kenan.
Sunan makarantar ma'ahad al-Imam Shatibi. Wannan mahad din ina tsammani shekarun shi Yani shekara 5 ne. Alhamdulillah, muka yi shekara 2, shine nan marhalar tajwid. Sannan marhalar alqira'at shine nan shekara 3.
Shekara 3.
Alhamdulillah, muka kare wannan mahadin, muka kammala karatun shekara 5.
Kuka kammala karatun a shekara 5.
Kuma kai ya wuce da ni, yani muna yi wa malamanmu godiya.
Gaskiya ne.
Malam Dr. Ma'mun Abdulrahman Zaki, sannan Malam Dr. Na'im, sannan Dr. Sheikh Abdulrahman, sannan yani Dr. Abbas, sannan Dr. Jalal, sannan Sheikh As'ad, sannan Ustaz Yusuf, sannan Sheikh Sa'id, sannan Sheikh Sammani. Wannan malaman namu yani sun yani mun samu wa yake da suna Karuwa sosai.
Ƙaruwa sosai. Na'am, an amfana.
An amfana. Wa hadha fadlu min Allah azza wa jal.
Gaskiya ne.
Dole za mu musu godiya, kuma duk da muka zanna za mu faɗi wannan.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, malam mun sanan mu kare wa yake da suna ma'ahad.
Wannan karatu.
Mu kare wannan karatu, muka samu ya yake da suna shahadar thanawiyya, ita ce da take mu yake da suna jami'a, university kenan. To sannan na tura takarduna, na samu jami'ar Umdurman Islamiyya, kulliyar shari'a wal qanun. Kulliyar shari'a wal qanun, bayan na shiga ita ma muka samu wani wa yake da suna, yani Allah ya buɗe mana, duk wanda ya shigo inda shi hafizi ne, yani salary wannan kai wa yake da suna registration zaka yi, ba za ka biya kuɗi ba. Za ka je ka yi ikhtibar, in ka ci ikhtibar za a yafe ka da wa yake da suna da duk mahaddacin Qur'ani kyauta yake karatu.
Duk mahaddacin Qur'ani kyauta yake abin
Shi ne muna ce da shi rusum in dirasa.
Na'am.
Baya da rusum Kuɗin karatu kenan, baya da rusum in dirasa.
Kuɗin karatu kenan. Gaskiya ne.
To alhamdulillah, Malam Musa, na samu wa yake da suna nan, na bayan na samu na shiga makaranta, na karanta shekara 2. Bayan sannan na yi roƙon Allah, idan ina da wa yake da suna yani aniya in dai Allah ya buɗe min in samu in shiga kulliyar shurta.
To, kai aikin ɗan sanda.
Aikin ɗan sanda. To he malami na ce min ka tura takardunka jami'ar Islamiyya Madina Munawwara. To hinna roƙon Allah, Allah in dai jami'ar Islamiyya ce min tafi min wa yake da suna albarka, kai ne jami'ar Islamiyya, in dai ita kenan kulliyar shurta ce mai alheri, kai ne kulliyar shurta.
Gaskiya ne.
To Allah ya buɗe min na samu aljami'ar Islamiyya Madina Munawwara.
Masha Allah. Kuma a can kake karatu har yanzu?
A can nake karatu har yanzu, alhamdulillah.
To alhamdulillah. Kuma wani ɓangare kake karatu?
Kulliyar shari'a.
Na'am, ɓangaren shari'a kenan.
Ɓangaren shari'a.
Tsangayar shari'a.
Shari'a, na'am.
Abin da ya shafi hukunce-hukuncen addini haka da sauransu.
Shi ne fiqhu da usul fiqh.
To da kyau, da kyau.
Na'am.
Masha Allah.
To har yanzu dai muna nan a kulliyar shari'a.
Ana ta karatu.
Ana ta karatu.
To Allah ya sa albarka.
Amin, amin.
To sai abin da ya shafi ƙasar Sudan da muke so mu yi magana a kanta. A taƙaice, idan da za mu so kaɗan bamu wato tarihinta, taswirarta kaɗan, me za ka iya cewa misali a taƙaice?
Wallahi Sudan yani gari ne zan ci tsohon gari. Kun babban gari.
Gaskiya ne.
Yani amma dan kan mu ɓata lokaci, yani zan bi yani tarihi na hadir. Sudan yani qabla al-islam بدأت أو سكنها الإنسان قبل الإسلام ب 500 ألف سنة.
Na'am, wannan dogon tarihi ka ɗauko tun kafin zuwan musulunci ma.
Dogon tarihi ne wannan. Tun kan mawaki da suna.
Yanzu ina magana ne misali a taƙaice.
To
Yanzu inda za mu yi magana Sudan yanzu misali, yanayin girmanta da kuma yanayin iyakokinta, da wani ƙasa ta yi iyaka misali.
Na'am, Sudan yani shi ne ke son ce maka tarihin hadir za mu kama yanzu.
A yanzu.
A yanzu haka.
Haka a taƙaice.
Sudan nan yani kamun qabl 2000 wa yani 11.
2011 kenan.
2011 kenan. Sudan kanat yani za ta yi wa yake da suna 2 miliyon mil murabba. Bayan sannan ka san yani an yanka ƙasa.
An raba ta biyu.
An raba ta biyu.
Akwai kudanci, akwai arewaci.
Akwai arewanci. To mun zo magana da muke magana arewa muke.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Arewa yanzu zai miliyon 882 miliyon mil 882 alf kilo. Shi ne nan za ka yi fassara shi da wakil suna malam kasan.
Me ka ce?
Miliyon.
To miliyan 1.
Miliyon 1 da 800 da 82 alf kilomitar.
da 800 Da kuma 82.
Aiwa.
1,200,000 da wato 84 kenan, kaman a taƙaice. Yanayin girmanta kenan. Kilomita.
Girman Sudan.
Eh, sosai.
To da Sudan ita ce Afirka, ita ce number one. Ita ce ta fari a girma.
A girma. Tabbas haka ne, sosai.
Amma yanzu ta koma ta uku.
Da aka raba ba.
Bayan an raba ta koma ta uku. To Sudan daga Sharik shine nan Gabas.
Ɓangaren gabas kenan.
Yani za a samu wanda yani iyakanta Eritrea da Ethiopia.
To, ta yi iyaka ta gabas da Eritrea da kuma Ethiopia.
Da Ethiopia.
Ƙasar Habasha kenan.
Sannan to daga shimal shine nan Arewa za a samu yani Masar da Libya.
arewa.
Sannan daga gharib shine nan Yamma za a samu Central Africa da Chad.
ɓangaren yamma. To.
Sannan kuma daga janub, Kudu shine nan daular Janub Sudan.
Ɓangaren kudu.
Yani daular Walida.
Gaskiya ne.
Wannan sabon ƙasa.
Sabon ƙasa ba.
Na'am.
Mai babban birnin ta Juba ko?
Juba shine.
Eh, gaskiya ne.
Shine kam.
A to, alhamdulillah. To ɓangaren misali yawan al'ummar Sudan misali za su kai nawa?
To shi ma shine yani za Na yanzu za mu dan koma baya.
Na yanzu.
Yani bayan kamun a yaga ƙasar Sudan tana yin 45 miliyon.
To, miliyan 45.
45. Amma yanzu yani tana yin yani 35 miliyon, shi ne miliyan 35.
Ok, miliyan 35. Yanzu haka.
A yanzu haka.
Na gane. Kuma masha Allah, bayan an raba ƙasan yawanci musulmai ne ko akwai wayanda ba musulmai ba?
Yawanci musulmai ne, yani shine kam 97% musulmi ne.
Gaskiya ne. Na gane. Ah, wato 97 ko?
97%.
Ok, na gane, 90 da Da bakwai kenan.
99. Shi duk musulmi ne.
Cikin 100 kaman kashi uku su ne waɗanda ba musulmi ba.
Yani an kaɗan ne wanda ba musulmi ba.
Na gane, na gane.
Na'am.
To kuma yanayin kaman ƙabilu da ke cikin Sudan haka, waɗanne ne muhimmai da aka raba ɗin?
Bayan an raba.
Eh, bayan an raba, banda kudanci misali, tunda ba ta cikin daular Sudan.
Na'am. Yani kabilolin Sudan suna da yawa.
Na'am, muhimmai daga ciki.
Muhimmai zan faɗi jimalan haka.
Yawwa, eh.
Kabilolin Sudan suna yin wa yake da suna 525 kabila.
Yawanci kusan 500 da wani abu.
500 da wani abu a sama haka.
To.
Wannan kabilolin Sudan ne.
Na'am.
Amma muhimmancin kabiloli yani shine nan kabilar yani Jaliya.
To, na'am.
Da Shawaiga.
Na farko
Shine kabilar Jaliya da Shawaiga suna da yawa.
Na gane. Kusan ana cewa shugaban ƙasar ma dan Ja'ali ne ko?
Jaliya ne. Shugaban ƙasar dan Jali ne. Sannan kuma mataimakansu zaka samu Jali, zaka samu Shaigi.
Na'am, na gane, eh. Gaskiya ne.
Akwai da yawa ma mutanen Sudan, yani mutanen Shimaliya bizzat.
Gaskiya ne.
Sannan ka gangaro Madani, sannan ka gangaro wa da suna ka aje wa yake da suna Bur Sudan.
Na'am.
Sannan yanzu mutanen da suke da yawa ma a cikin wa yake da suna gwamnati, mutanen Shimal da mutanen Garib.
Na gane.
Shine nan Shimal da Darfur to.
Gaskiya ne, na gane.
Mutanen Darfur.
To kace akwai Ja'ali, akwai Shawaiga.
Shawaiga, wannan ijmalan ne wannan.
Na gane.
Amma kuma ba za a manta Hausawa ma fa.
Yawa, akwai Hausawan mu.
Hausawan mu suna da yawa.
Suna da yawa.
In ka shiga cikin soja za ka samu Bahaushe yana a soja.
Gaskiya ne.
Hausawan mu masha Allah, yani yaran mu suna shiga soja da yawa.
Na'am.
Ko da yake yanzu ma Allah ya yani ya aiki da suna an samu aiki da suna lokacin karatu ɗalibai, yani mutanen mu Hausawan mu sun zanna sun gani karatu shine ke kai mutane gaba.
Masha Allah, shine yake kawo ci gaba.
Shine ke kawo ci gaba. Yanzu sun dage he karatu ake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To kuma kaman Hausawa a ina suka fi zama?
Yaran Hausawa yani laqad sa'alta an azim wa innahu la yasirun ala man yassara Allah ta'ala alayhi.
Gaskiya ne.
Ai aka ce Bahaushe ina ke zama, yani aka ce waje ɗaya ke zama, an cuci Bahaushe.
Gaskiya ne.
Bahaushe yana ko ina duk duniya.
To, gaskiya ne.
Amma mun yanzu a Sudan muke magana. Bahaushe a Sudan, ina iya cewa ga Bahaushe iya nan a ko ina Sudan.
A cikin Sudan.
A ko ina yana cikin Sudan, amma za mu nemi mafi yawan cikin zaman Hausawa a Sudan.
Yawwa.
Yani fil ghalib zaka same su a shari'in Sudan, kawa Gadarif.
Gabashin Sudan.
Gabacin Sudan kenan. Za a same su Gadarif da Kasala da Bur Sudan. Sannan ka dawo gangaro ka zo kawai ke suna Damazin.
To.
Sannan ka je Lubayya, shine nan Garib.
To, yammaci.
Yammaci kenan. Za ka same su a birni ma Khartoum suna da yawa.
A Khartoum. Na'am.
Yani Inqaz da Mayo da Thaurat.
To.
Za ka samu suna da yawa ma nan.
To.
Fa Hausawan namu ne aka za fa inda suke.
Ma'ana sun bazu ko ta ina.
A ko ina za ka samu Bahaushe. Duk inda akwai wa yake, duk inda za ka samu akwai yani noma, za ka ga Bahaushe yana zanne.
Da kyau.
Dan Bahaushe yani mihna shi wa yake da suna Sana'a shi ita ce nan noma, muna ce da ita zira'a.
Sana'a shi. Gaskiya ne. Ma'ana Hausawa dai ba su da kasala, suna ƙoƙarin dagewa gurin su tashi su yi aiki.
Na'am.
Su nemi halal.
Na'am.
To yayi kyau haka gaskiya. To kuma ko da yake dama ka ce sana'ar su noma haka, na san kuma akwai kiwo, duk inda aka ce noma ba a rabawa da kiwo haka. To banda wayannan sana'o'i, akwai wasu sana'o'i da Hausawa kuma suke yawan yi?
Na'am, yani al'aglab ne shine nan zira'a.
Eh, na gane.
Sannan kuma akwai wanda suke yin tijara.
Haka ne, kasuwanci kenan Da fatauci.
Kasuwanci. Eh, kasuwanci. Akwai wanda suke sana'a, yani wanda suke makera kenan.
Haka.
Wanda suke kera wa yake da suna yani kofofi, yani muna ce da shi manatiq alhadidi.
Gaskiya ne. Na'am.
In kai zaka samu Hausawa, masha Allah, su ne mumtazina aikin.
To, da kyau.
Yani a ɓangaren garin mu Gadarif, fil ghalib in ka shiga wajen wa yake da suna wajen sana'a, zaka samu Bahaushe shine nan wa yake da suna shugaban aikin.
Gaskiya ne. Ah, da kyau, da kyau, masha Allah.
Sannan kuma akwai kiwo. Yani zaka samu Bahaushe iya kiwo, ko da yake yanzu yani fil ghalib yani Hausawa sun kalewa yake da suna wannan, sun koma tijara da zira'a.
Gaskiya ne.
Yanzu Hausawa fil ghalib aikin su wa yake da suna yani zira'a ne da tijara, sannan da sana'a.
Na gane. Wato kasuwanci da kuma abubuwa ayyukan hannu, kaman sun dan bar abin da ya shafi shi wannan kiwo da abubuwa sai kaɗan daga ciki.
Yani kasuwanci Kiwo da wannan Kaɗan zaka samu haka.
Eh, to gaskiya ne, wanda kuma kaga bai kamata a bari ba, ya kamata ya kasance ko ta wani ɓangare akwai waɗanda suke yin wayannan harkokin dan ana buƙatan su.
Na'am.
Gaskiya ne. To kuma in aka duba Sudan ita kanta ga baki ɗaya, waɗanne irin abubuwa ne Sudan ta shahara da su gurin harka na kasuwanci da wasu abubuwa haka wanda ke kawo mata kuɗaɗen shiga haka?
Yanzu yani kuɗin duniya ma ya zama duk a petrol yake.
To gaskiya ne, mai ba.
Mai. Sudan fil ghalib yanzu abin da ke kawo mata petrol ne. Amma Sudan ta samu matsala bayan an yanka ƙasa. Bayan an yanka ƙasa, Janub ya ɗauki 75% daga petrol ɗin Sudan, man Sudan.
Kashi 75.
Kashi 75 ɗauka, yani duk ya koma Janub.
Ƙwarai kuwa.
Yani shi ne nan abun da ya rage a nan shamal. Yani 25% muna ce da shi 25.
Na'am, eh.
25 ne ya rage a nan. Amma yanzu akwai wanda ake nema kuma an samu.
Cikin ɗari.
Bayan an yaga kasa, yani wannan mai ya tafi Janub, abinda ta ne aka koma ana nema yanzu gold.
Haka ne, zinari ke.
Zinari kenan.
To.
Za ka samu a nan yanzu a Sudan zahab iya da yawa. Bayan sannan ta ne an koma zira'a. Da daman can aiki sana'ar mu zira'a ce. Bayan an samu mai, sai aka shanta zira'a.
Ehe, sai aka shanta
Amma yanzu an zanna an kalli zira'a ita ce nan babu ita.
Eh, dole ana buƙatar ta, gaskiya ne.
An koma mata. Yanzu gyaran zira'a ake yi. Fil ghalib yanzu a Sudan bayan za ka samu zira'a ne da wa yake da suna da tijara.
Gaskiya ne, to alhamdulillah.
Tijara, ko da akwai sana'a ta sayyarat.
Gaskiya ne, kera kamar motoci haka.
kera Kera motoci haka. Yani muna da masna ana ce da shi wajen kera motoci, ana ce da shi Jiyat.
To da kyau.
Ko da yake shi ba kera suke ba, daure suke yi.
Na gane.
Muna ce shi tajmi'.
Haka ne, suna har haɗawa.
Suna har haɗawa.
Ana kawo kayayyakin da bangarori daga waje.
Aiwa, ana kawo kayayyakin da Koriya a zuwa har hada a Sudan.
Haka ne.
Yanzu ka shiga zaka samu motocin yani Hyundai haka, fil ghalib zaka same su da yani na Sudan ne, a Sudan aka har hada su.
To alhamdulillah, gaskiya wannan bayani a taƙaice ya dan bamu wato wata manuniya kuma da tsokaci kan menene Sudan ke nufi haka. To sai shi asalin muhimmin abin da muke so mu tattauna kan shi shine wato al'adun al'ummar Hausa a cikin watan azumi. Dama na faɗi tun a farko cewa za mu fara kafin a shiga azumi. Shin kuna da wata al'ada ce kamar yadda a Najeriya muke da ita na cewa bukukuwa da aurarraki an fi yin su kafin watan azumi, gab da kamar cikin Sha'aban sai kaga ana yawaita abin nan, koko gurin ku ya abin yake?
A mu wajen mu yakhtalif ne da ku.
Ah, ba haka bane ko?
Ba haka ne ba.
To.
Wasu yani Sudan azumi ya zo shi, ainihin Sudan nake faɗa ammatan. Sannan kuma Hausawa dan su ma cikin Sudanin suke.
Haka ne.
Fil ghalib zaka samu adodin Hausawa su ne adodin Sudani. Yani fil ghalib yanzu a Sudan zaka samu ana shirin azumi ne, ba shirin aure.
To.
Shine zaka ana wani abu da shi abre.
To, abre.
Ashkal da anwa.
To.
Zaka samu fari, zaka samu yani zaka samu ja, ka samu fari, ka samu yani anwa da yawa haka.
Na gane.
Auren raki fil ghalib zaka ana barin su sai bayan sallah.
To.
Yani duk wani aure yanzu ruwan da ke sai aure in bai yanzu ba wannan a bidayar Sha'aban ko a nihayar Rajab, a ƙarshen Rajab.
Ƙarshen Rajab.
To ba aure ta ne sai bayan wakil suna bayan sallah.
Sai bayan Sallah kenan.
Zaka samu bayan sallah Idul Fitr zaka auren raki suna da yawa.
To kaga wannan yana da bambanci da Najeriya. Mu ko zaka ga yawanci har gab da azumi saura sati ɗaya ma sai kaga akwai auren da za a yi.
Subhanallah.
Kaga Allah ɗaya gari banban ɗin kenan.
Shi ne ayyuhal ikhtilaf.
To shine gaskiya ne.
Amma yanzu a Sudan zaka samu lokacin yani yanzu ka je ka matar, shine airport ko?
Eh, airport ba, filin jirgin sama.
Zaka je matar zaka je wani kanshi. Wannan kanshin abu na ce da shi abre.
Yanzu duk Sudan ka shiga baka jin kanshin komai, zaka ji kanshin abu. Shi ne zai baka wa yake suna, yani zaka san Alamar zaka san azumi ya shigo.
Alamar. Azumi ya taho, wannan ƙanshin abu ɗin.
Azumi ya shigo kuma ko Azumi gashi nan yani ya kusa. Dan shine istidadat Sudani yani li Ramadan.
Allah sarki.
A ko ina Sudan ma, ba wai ma wai wajen Hausa ba ko wajen ko ina zaka samu wannan shine nan abre. Yanzu ka je ga airport zaka samu mutanen Sudani suna aikowa wa yake suna ahalin su a waje. Yani wanda yake da yan uwa waje iya tura musu. Yani a ko ina ma.
Saƙonni da sauransu.
Saƙonni haka dan kan Sudani duk da yake in bai samu wa yake suna ba abiran nan da kubewa suna ce da shi weka.
Gaskiya ne.
Yani ana yin wa yake da suna miyar tuwo da ita. Fil qalib zaka samu shi nan aikin da ake mutane a waje.
Allah sarki.
Abire da kubewa da kayaki da yawa tani da sharmut.
Gaskiya ne.
Fil qalib sunan yani istidadat sudani li Ramadan yani.
Gaskiya ne. To in muka zo kuma kan kaman kayan masarufi, kayan abinci da kayan marmari, kayan lambu haka a gab da azumi, shin ya yanayin su a Sudan, suna tsada ne ko ba su tsada?
Wallahi malam, yani tsada akwai.
Akwai.
Ayya.
To haka akan yi shi da manufa ne saboda azumi ya zo, koko dama haka yake lokacin da ba na azumi ba? Wasu suna amfani da wannan dama ne su ɗaga kuɗaɗe na sayar da wani abubuwan ne?
Muna akwai wani banci shi jasha tujjar da Larabci. Tajiri duk inda ya kasuwa ta za ta buɗe mai zai ƙara wa yake da suna.
Ƙwarai kuwa. Musamman in ya ga ana buƙatan abu sosai.
Ana buƙatar wa yake da suna wannan in shi zai ƙara wa yake da suna.
Sai ya ɗaga kuɗin.
Ya ɗaga kuɗin. Ina tsammanin wannan ma ba Sudan ba, duk duniya ne.
Kusan ko ina ana yin shi.
Yani duk inda musulmi suke, in dai azumi ya gundo kai, za ka kalli ya tajiri iya ƙara wa yake da suna. In dai kuɗin masana a ce da 50 ke, zai ƙara mai tani. In bai 50 ba zai dai wajen 80 haka sama.
Yanzu kuma kaga wannan al'ada ce wadda bata yi kyau ba.
Ba ta yi kyau ba kam.
Ya kamata ya kasance ana ɗan taimakawa juna, musamman lokaci da ya kamata a nemi lada gurin Allah maɗaukakin sarki.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Fil ghalib abun da yake tsada a Sudan shuga, sukari.
Ok, sukari.
Dan Sudani ishtaharu bi shunu? Bi shurba sukar.
Na'am, ma'abota shan abin nan.
Ai, shan shuga.
Gaskiya ne. To ina ga nake ji wai suna cewa wai sigan nan wai ai in ka sha komi abin nan din shi, wai zafin ranan nan na Sudan shi zai kona shi.
Haka ne, haka ne kamar Haka suke cewa.
Haka suke cewa ko? A'a, to amma kuma anya zai iya, dan zai iya cutar da mutum kuma, malam.
Wallahi yani Ba cuta da yawa dai.
An ɗauke shi dai haka dai. To.
Yadda ko akwai wanda yani in je gidan likita, akwai gidan likita suna
Tunda ku kun sha sosai kuma kun jaraba kuna ga dai.
A Sudan muna da wajen yani wajen kera sukari ko masana'an sukar wajen huɗu gare mu ko uku ma.
To fa, saboda muhimmancin shi.
Sai muhimmanci shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
A'a, ka ce to da kyau dai haka. To in muka zo ɓangaren misali, a ce ga azumi wata ya taho misali, tunda a addinance mun riga mun san watan Ramadan na shiga ne da ganin wata. Ko kuma watan Sha'aban ya cika 30 shikenan, automatically wannan kashe gari zai zama 1 ga wata. To ku misali yanayin ganin wata da sauransu, ya yanayin sanarwa yake kasancewa, waye yake yi?
Sana azumi shigowa shi yani zai maguru shine nan wannan akwai bambanci. Akwai wanda suke yani fil ghalib abun da yake fara ake a Sudan in azumi ya shigo, mufti zai fito a TV ya faɗi inda gobe azumi ne ko ba gani ba. In dai masalan kawa Saudiya ta gani ko Nigeria ta gani ko Egypt ta gani, duk wani yani kasan musulmi dai sun gani, to za a zanna mufti ya fito, zai fito ya yi bayani inda gobe mutane su ɗauki azumi. Amma akwai mutanen da ba sa ɗaukan azumi sai sun gani da idonsu. Za ga mutane suna azumi yau, to wansu kuma suna shan ruwa.
Na gane. Wato a taƙaice kafin ka ƙarasa, in na fahimce ka, a Sudan ba wai sai dole an gani a cikin Sudan ba ne ake abun nan. Ko da an gani a wata ƙasa daban kuma aka gamsu da wannan abun nan ɗin, ana iya sanarwa a ɗau azumi.
Na'am.
Na gane.
To za ka samu wasu kuma yani ba sa ɗauka sun ga da idonsu. To wanda sun kalli idonsu ina tsammani akwai ɗan kuskure, ɗan ƙaramin kuskure.
Gaskiya ne.
Dan zai zama yani mutane suna azumi, shi iya shan ruwa.
Haka.
To wannan wanda ya fito yi bayanin nan ba shine amirul mu'minin ba?
Gaskiya ne.
To yani wajibi ne dai a ce sam'an wa ta'atan.
Gaskiya ne, jagoranci musulunci.
Aiwa, ko an samu waki sun bambanci ko an samu khata'i dai, yani ba dai in dai akwai ithimi, to shi kan shi zai koma ko baka ba?
Haka ne.
Tunda dai kaya da wannan shi ne shugaban ƙasar ka.
Gaskiya ne.
To yani shi ne ana ce ta'atul amir wajiba.
Gaskiya ne. Biyayya ga jagora.
Jagora, ta'atul imam wajiba.
Gaskiya ne.
Wanda suke azumin nan da wanda ya sun gani, muna ce da su yani thabat, yani thabat da Allahumma sahibillah shine ne wanda yani thabat ɗin nan Shine wanda mufti iya fitowa iya gani.
Na gane, eh.
Amma wanda suke gani da idon su, yani su ma suna da mustalahi, ko da yake ya bace min yanzu haka.
Ya kwanta maka.
Ya dan kwanta min haka.
Eh, babu komai.
Amma yani nasiha da zan ba mutane ta kyau dan fara yanzu.
Gaskiya ne.
Yani mutane Hausawan mu bizzat, akwai wanda ba sa ɗaukan azumi sai da wa yake da suna, sai sun ga da idon su.
Gaskiya ne.
Wa'ani shi ne ke son ba su karamar nasiha haka.
Gaskiya ne. A gurguje.
A gurguje haka, ba za mu ɗauki lokaci da yawa ba.
Eh.
Yani mutane, yani nasiha da zan ba ku, ɗauki azumi da shugaban ƙasa.
Gaskiya ne.
Wannan shine wajibi ne, ta'atul amir.
Gaskiya ne.
Yani wa ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulul amri minkum.
Wa ulil amri minkum. Gaskiya ne.
Haka Allah ya ce, ko baka ba?
Sosai sosai kuwa.
Wannan aya ta ishe mu haka. In muka bi wannan ayar nan, to insha Allah Na'am.
Garai kuwa. Tana ɗauke da ma'anoni da abubuwa a ƙarƙashin ta.
Fa ati'u Allah wa ati'u rasul amri minkum, nan ku ta amir.
Gaskiya ne.
Ko ka ɗauki azumi ba ka gani ba, in dai akwai kuskure, to in dai akwai wani alhaki kan shi zai koma Allah, ba shi zai tambaya.
Gaskiya. Gaskiya ne sosai.
Na'am.
To sai abu na gaba, mu a can Najeriya haka da wasu ƙasashe, mun tattauna da wani daga Ghana haka da sauran 'yan uwa, suna maganin cewa kamar in watan azumi ya shigo misali aka yi sanarwa, to da cikin dare haka sai kaga ana samun mutane da ke zagayawa gari haka ana ƙoƙarin an karar da mutane cewa fa a tashi a yi sahur, a yi kaza da kaza.
Na'am.
Gurin kuma akwai haka koko ba irin wannan al'ada?
Wannan shine ana shi tashe. Mu a Sudan ana shi tashe.
To tashe?
Tashe.
To kafin kai mu kuma tashe gurin mu fa daban ne, yakan fara daga 10 ga wata ne yadda suka saba a al'adance suke yin shi.
Subhanallah.
Daga 10 ga wata suke. Shi wannan yawon da suke ni ban san ko me ake kiran shi ba da daddare na tada masu yin azumi.
A to wannan yawon da ake daddare shi ne muna shi tashe.
Kuna ce mai tashe.
Tashe.
Na gane.
Shi za ga yani yara haka suna fitowa ƙarfe 3 haka cikin dare, ƙarfe yani 2 cikin dare, su dago muna ce da shi su ta kaɗe kaɗe haka a tada mutane su yi sahur dan wai kun lokaci ya wuce musu.
Mm. Mhm. Mhm. To. Eh. Mm.
Yani shi ne yani akwai izaji abun yani
Mm. Ma'ana ana takurawa mutane.
ana takura, ko da yake manufar su alheri ne, yani ba wai zuwa suke dan su hana mutane bacci ba, amma lokacin da suke fitowa lokacin mutum ne ya kwanta ya so ya samu dan bacci dan kamin tashi tani yayi sahur, sannan ya je sallar asuba.
Mm. Eh. Mm. Eh. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Yani fitowar da suke wai sa itnin ɗin nan ƙarfe 2 kai, za ka samu wani ya dawo mai kwanta, wani yanzu wani ya fara bacci, an kame kaɗe kaɗe za ka yani kuma ka san la darara wala dirara, ko ba haka ba?
Eh. Ƙwarai kuwa. Haka. Ka takura mai. Haka ne. Mm.
Ka san kuma za ka zo dan uwanka musulmi, ko da yake yani masha Allah wannan lokacin namu ga masallatan nan ya kira, kowa zai tashi, kiran sallah ma ya isa.
Ƙwarai kuwa. Mhm. Yawwa. Kowa kiran sallah ma ya wadatar.
Ko da yake kasan sahur namu ba zai sahur ba zai ɗauki lokaci ba, minti 5 minti 10 kai sahur kenan.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
Na'am.
To haka yayi kyau gaskiya. Wato da dai za a dogara ga kiran sallan nan wanda addini ya zo da shi, kaga da an zauna lafiya ba a takura ma 'yan uwa ba.
Ba takura yan wawa kuma ba.
Gaskiya ne. To abin da ya shafi suhur haka shi kaman wane ɓangaren abubuwa ne aka fi amfani da su gurin abinci haka a gurinku misali?
Na'am. Sahur Sudan fil ghalib zaka samu madara ne, madara da wani abu muna ce shi rugak.
Madara. To shi me kenan wannan?
Rugak. Rugak shi ma a bari ne wannan. Ai na ce ma akwai asnafi da anwa ne.
Da me ake yin shi? Eh, nau'i nau'i.
Eh, nau'i nau'i ne.
Eh.
Wannan rugak ɗin da gari ake yin shi da madara shi ma.
To.
Wani zaƙi gare shi kuma daɗi gare shi masha Allah, kuma iya kama ciki.
Fa tun da ka ambaci madara kuwa ai dole madara ba wasa ba.
Iya kama ciki.
Eh.
Kuma akwai wanda suke narkatto su ma da safe.
To.
Ko da yake ka san to zai yani abin da nke gani dai madara da wannan rugak inda in kace su dai
Wannan rugag ɗin nan ina ga zai fi.
mumtaz ne.
Dan tuwo dai wannan kam zai sa maka kasala ma. Gashi kuma daga baya za ka yi bacci haka.
Shine na'am, shine nan filqa ai yanzu mu abin da muke faɗa jimalan muke faɗa.
To. Eh.
A Sudan filqa zaka samu wanda za yi sahur dai, ko da yake Hausawan mu ma zaka samu sahurin su madara ne da rugak ɗin nan.
Eh. Mhm. Gaskiya ne.
Na'am.
Haka ne. To sai misali bayan kaman bambanci tsakanin lokacin sahur ɗin haka da kuma lokacin da za a zo a tada sallah, ana samun kaman bambanci sosai haka wanda zai wadatar ko?
Na'am. Na'am, za a samu kawo minti haka 30.
Ok, 30.
Yani zaka samu wanda yake kiran sallah zai kiran sallah kamun a kiran sallar safe, zai kiran sallar fari, yani zai ba mutane lokacin wani sahur.
Eh, gaskiya. Mm. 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 Gaskiya ne.
Yani zai kira in dai sallah ƙarfe 5 take, zai kiran sallah, yani zai kiran waki suna kiran fari ƙarfe 4:30 haka, au ƙarfe 4 haka, dan yi ba mutane lokaci haka kawa awa haka, awa yani 30 dagiga, shi nan minti 30.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma fil qalib zaka samu dai kiran fari za a yi shi kamun kiran, yani kiran sallah zaka samu awa, sannan ka fito ka waki da suna.
Mm. Haka. Gaskiya tsarin kusan iri ɗaya ne dai yawanci gaskiya.
Iri ɗaya ne. Na'am.
To kuma cikin Ramadan misali a Sudan, kukan samu hutu ne haka koko kai tsaye babu wani hutu haka?
Ai Wai
Kaman ɓangaren 'yan kasuwanmu ko ma'aikata, yanayin tsarin wannan lokacin akan kasance misali da safe ba a aiki, da rana a yi, koko akwai wani lokaci da ake warewa, koko komi yana tafiya yadda aka saba?
Fi ikhtilafi, yani akwai ikhtilafi, akwai bambanci.
Akwai
Ma'aikatan gwamna lokacin su baya canjawa, ko azumi ma zo lokacin aikin su lokacin aikin su ne, su fita da safe su koma bayan azhar. Amma masu kasuwanci su nan zaka samu yani in an yi aiki da safe kawa masalan ƙarfe 10 haka zaka sun rufe, ko 11 zaka sun rufe, tani ba su buɗe ba sai bayan sallar azhar ko yani ƙarfe 2 haka, ƙarfe 2:30. Sannan za ga kasuwanci yayi yawa don kowa ya fito ya so sai iya so sai kayan shan ruwa zai koma gida.
Da kyau.
Wannan su ne masu wa yake suna kasuwanci. Amma yani mutanen ma'aikatan Na hukuma su ne aikin su baya canjawa da azumi da ba azumi duk ɗaya ne, Yadda yake bas.
Ma'aikatan gwamnati na hukuma. Gane, yana nan yadda yake. To alhamdulillah.
Na'am.
Ina gani a nan ya kamata mu dan huta kaɗan, mu je hutu rabin lokaci, daga baya kuma sai mu ɗora. Masu saurare da kallo, kada a yi nisa da akwatunan TV, za mu dawo.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu yayin da muke tattaunawa da ɗan uwa wanda yake daga ƙasar Sudan, Malam Abdulmu'iz. Malam, ina ga abin da ya kamata mu ƙara dubawa yanzu shine abin da ya shafi watan azumin Ramadan. A wasu ƙasashe, musamman a Najeriya, na san ana aiwatar da darussa haka na tafsiri da karatuttuka da dai sauran abubuwa irin haka. To ku a Sudan, waɗanne irin abubuwa ne ake raya Ramadan da su, misali ta ɓangaren shirye-shirye na addini?
Na'am. Shirye-shiryenmu a Sudan na addini zaka samu akwai bambanci bayanin Hausawa da wanda ba Hausawa ba. Yani Hausawa suna da wani abu na tsammani a Najeriya akwai shi. Yani shi ne tafsirul Jalalaini. Zaka samu tafsirin Jalalaini nan, yani shi muna ce da shi shine asasi a azumi bayan an yi sallar isha, an yi sallar yani tarawih, ba za ga malami zanna an yi tafsirin Jalalaini. Wannan Hausawa fil ghalib suna nan aiki shine nan wake suna an nishaɗin su a azumi.
Ma'ana tafsiri ake yi kuma littafin da ake karanta shine Jalalaini. Na'am.
Amma bambancin da aka samu bayan yani Sudan duma za ka samu a Khartoum haka akwai masallacin da bayan sallar la'asar akwai muhadara. Bayan sallar isha ka bayanin yani an yi sallar isha an fara tarawih, za a yi masalan 10, za a yi ka 5, za a dan zanna samu hutun yani minti haka 10 haka, za ka samu malam zai ba dan darasu, dan ƙaramin darasu haka.
Ya dan yi nasiha.
Ai nasiha haka. Amma fil ghalib durus yani ammatan kida bayan la'asar ake samu ake suna darasu, zaka samu bayan la'asar akwai muhadarat, akwai wanda yake da darasu yani tun daga farkon wannan har ƙarshe, zaka samu shi ma bayan la'asar yake shi.
Na gane.
Na'am.
To ma'ana dai tafsiri dai yawanci Hausawan mu ne suke yi.
Hausawan mu tafsiri ne.
Gaskiya ne.
Tafsiri kuma tafsiri ma tafsirin Jalalai ne.
Jalalai ne.
Na'am.
To da kyau, kaman gida kenan, kaga irin Kano haka, ina ga har yanzu akwai guraren da haka din ake yi wasu gurare, duk da an samu ci gaba sosai masha Allah, yanzu akwai tafsirai iri-iri da zaka ga ana karantawa, kuma wanda ba wai littafi guda ɗaya ba, za a haɗo duka Fa'ida da ake da su na littafan tafsiri kuma a sanar da mutane.
Ba ma Jalalai ne ba. Yani kawa jam'u ne haka.
Eh, sosai kuwa, za a je a yi bincike, a zauna, mutum ya ɗauko, ba zai ajiye.
Akwai Jalalai akwai Tabari, akwai Na'am.
Tafsiri ɗaya ba, a'a, duk wani abu na tafsiri zai ɗauko muhimmi daga kuma littafin da ya shahara a wannan ɓangaren.
Insha Allah.
Kaga ci gaba ne sosai.
Wannan ci gaba ne kamar.
Sosai, irin su Kano ɗin, Duna da sauran dai ƙasashenmu dai na arewa har kudanci ma. Gaskiya ne, wannan kaga ci gaba ne. To in muka zo ɓangaren shirin kaman buɗe baki, ɓangaren Sudan misali, to waɗanne irin abubuwa ne yawanci aka fi amfani da su ne haka?
Wai kana nufi wai shan ruwa wai?
Gurin shan ruwa.
Wajen shan ruwa ko?
Eh.
Eh, to wajen shan ruwa akwai wani abu mun mai yazo da shi. Yani ka yafe mun fa Hausan na ne.
Babu komai, ina fahimta sosai.
To yani mun mai yazo da shi, yani da bagin wake suna garurukan da suke kusa da mu haka, wanda suke makwatin mu haka.
Na gane, wato wannan abin kun keɓantu da shi.
Mun keɓanto da shi. Shine yani an lokacin shan ruwa ya zo shi, zaga kowa ya fito da abincin shi kan hanya. Kan hanya fa zaga ya zanna makota haka, duk yan unguwa ka zaga an zanna a fili, an sha ruwa a fili. Duk wanda ya zo wucewa ba zai wuce ba sai ya zanna ya sha ruwa, ba za a kale shi ba.
Ba za a bari ya wuce
Ko iya kan mota shi rufe mai hanya zai ya sauka ya sha ruwa sannan ya wuce. To zan dawo baya in ma bayanin wake suna tambayar da kamun wai buɗe baki. Abun da ke fara wake da suna shi kasan yani misdaqan li hadith annabi sallallahu alaihi wasallam wa sunnati annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da dabino ake farawa.
Gaskiya ne.
Shine nan tamr. Da shi ake farawa, sannan a sha ruwa ɗan kaɗan haka. Dan kasan ka sha ruwa zai bata ma hanji.
Sosai sosai.
A sha ruwa ɗan kaɗan, sannan a tashi a je a yi sallah.
Gaskiya ne.
Bayan an je an yi sallan magruba, za a dawo sannan a shirgi tuwo malam.
To a samu abinci mai nauyi.
A samu abinci mai nauyi a ci. Dan yani aka ci tuwo da fari, kasan sallah ba a samu sallan magruba ba.
Haka ne sosai.
Kowa za ka iya neman wajen da ke so ya huta, an kasan an sha wahala da rana.
Gaskiya ne.
Amma fil ghalib za ka samu an ci wa yake da suna dabino, an sha ɗan ruwa, ɗan ruwan ma kuma ba da yawa ba, kaɗan.
Kila da ɗan kayan marmari kuma haka, kayan lambu.
Yani, Aiwa, za ka samu mutane akwai abu ana ce da shi kunu. Yani kunun namu ne mai ikhtalif ne. Akwai kunun gero. Akwai mu ana mace shi shorba haka. Yani shorban nan zafi gare ta. Yani sunanta ne da Hausa za ka iya wakil suna.
Kamar romo haka.
Kamar romo haka. Yani shorba, za ka samu shorba haka. Sannan kunun gero ma akwai wani kunu tana ana shi ne shi ce kunun na sha. Kunun na shan nan za ka samu zafi gare shi ne wanda za ka samu mutum in sha, bayan an ci da bino an sha ruwa ɗan kaɗan, sannan ka sha wannan sai ka je sallah.
Haka.
Dan ka sha abu mai wa yake da suna mai sanyi zai bata ma ciki.
Zai ɓata ciki.
Dole za ka sha wannan sannan ka je sallah. Bayan ka je sallah sannan a zo a ci tuwo.
Haka.
Bayan sannan an ci tuwo za a dan huta dan kaɗan, a huta, wanda zai je gidan shi je gidan shi, ya sha shayi, ya sha gawa, ya je, sannan kuma a fito sallar wa yake da suna isha'i da tarawih.
Ban ji ka ambaci irin su shayya ba ko irin wannan naman nan naku.
Ai wani shai ba wannan ba wajen ta ne ba.
To shi da Ramadan ba a cika amfani da shi ba.
Da Ramadan ba cika amfani da, ko da akwai wanda suke amfani da ta, amma fil ghalib Ramadan zaka samu abincin Sudani. Yani bayan an yi sallar magriba zaka samu tuwo ne.
Gaskiya ne.
Tuwo da wani ana ce shi balila. Yani wani ce labalabo.
Irin su kisire fa.
Su kisire da tuwo da balila. Yani da ashkal anwa'inta, akwai kabkabe, akwai haka, akwai labalabo na ce shi balila wata ja haka.
Gaskiya ne.
Shine nan yani bayan an yi sallar magruba zaka fil ghalib wannan shine abincin Sudani. Ni ijmalin nake faɗa, in ka san aka yi za a waƙi suna Taƙaice haka an ka ji za a faɗi lokaci zai sace mu.
Na gane. A taƙaice ba sosai sosai. Kwarai kuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
To ɓangaren in muka je ga abin da ya shafi salloli na dare a Ramadan misali, za mu ce ku a Sudan akan fara salloli ne misali, kaga mu gida haka za a ga biyu ne haka, ko in ce yana da suna biyu yadda mutane suke ɗauka, sai a ce akwai asham shine tarawih, sannan akwai kuma tahajjud, da dai dukkan su qiyamu Ramadan ne ko?
Na'am.
To gurinku tun farkon azumi ake fara salloli misali na tahajjud wanda za a raba dare ana yi, koko akan fara irin su tarawih ne misali?
Eh, zan fara da tarawih sannan kuma je tahajjud.
Tahajjud.
Eh.
Amma tahajjud din tun daga farkon Ramadan kuke fara?
La, ba da farko ake fara ba.
Na'am.
Da 10 ta yani 20.
Daga 20 ake farawa.
Yani 20 shine Hausawa suna da 10 ta marmari, goma ta 10 ta ɗaukin sallah.
10 ta wuya. Wai 10 Ta ɗokin sallah.
Take nan ta gomar waki suna ƙarshe.
Na'am, na ɗokin sallah kenan.
Na ɗokin sallan shine nan goma yani daga 20 da wata ake fara tahajjud.
Gaskiya ne.
Wannan fil ghalib a Sudan zaka samu 20 da wata shine nan. Amma wai tun farin azumi a yi sallar tahajjudi, la, babu aka Sudan.
Na gane. Na gane. Kaga wasu gurare mu a Najeriya akwai masu fara tun daga farko.
Duk da kaga maganar Hausa nan, goma farko menene marmari, duka Ramadan ai abun marmari ne.
Abun marmari ne.
Abun da sahabbai suna fatan ya zo kuma ba su ya tafi.
Kamun ma waki da suna, yani suna addu'a Allah ya ba su waki ya kai su azumi kamun azumin ya zo da wajen wata 6.
Gaskiya ne.
Bayan azumin ya zo shi ne suna roƙon Allah ya maida su wani azumi.
Masha Allah.
Wa fa ya nasiha dan ke son ya ƙaramar nasiha malam.
Haka.
Yani salat tarawih na salat tahajjudi. Yani zaka samu haka, yani akwai masallacin da zaka suna ce musu masallacin yani sawarti na sa'ir. Masallacin sauri kenan. Yani zaka samu sallar tarawih ba za ta ɗauki minti 10 ba ko minti 15 an ƙare kenan.
To wannan me aka karanta a ciki?
Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mudahammatan, Allahu akbar.
Sai ayi ruku'i.
Kuma wannan masallacin za ga mutane yani har ka rasa da za ka yi sallah, ka rasa ma inda za ka yi sallah dan mutane sun yawa.
Saboda cikowa.
Kowa so yake yi ya kare. Wannan lokacin ibada ne. Yani ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum Tattaqun.
La'allakum tattaqun.
To mu tsaya la'allakum tattaqun nan.
Gaskiya ne.
A ji tsoron Allah, wannan lokacin ibada ne. Kai ka san wani kowa Allah zai da mai doka wani azumi ba za ka Ka nemi ibada, ka nemi lada.
Haka ne, gaskiya sosai. Haka.
Ka cika jakakka.
Haka ne.
Baka sai ne ko gobe za ka mutu ba ko gobe za ka Fa alwahid yattaqi Allah azza wa jalla fi Ramadan.
Sosai. Gaskiya ne.
Yani limaman ne nasiha da zan ba limamai zan ba. Dan limami shine wanda ke jan mutane.
Haka ne, gaskiya.
Ya ayyuhal imam ittaqi Allah azza wa jalla fi hadha al-musallin.
Haka ne, gaskiya.
Ka ji tsoron Allah wannan mutane da kake jan sallah.
Kake jagorantar su.
Na'am.
Ka yi dan Allah.
Ka yi dan Allah, ka yi dan mutane.
Kuma ka yi abin da yake shine daidai.
Na'am.
Misali haka ne, daga manzo sallah sallah yana cewa menene man sama Ramadan.
Na'am.
Ya ce kuma man qama Ramadan.
Na'am. Shi Wahtisaban.
Duka imanan. To ka duba gani, ghufira lahu.
Me kuma yani bayan ya ce imanin nan, me ja'izar, me wa yake da suna thamarak.
Haka.
Imanan wahtisaban ghufira ish lahu ma taqaddama.
lahu min dhanbi.
To kuma malam baka so a gafarta maka wa yake
Gaskiya ne. Kaga yanayin wannan sallar ta saba da yanayin sallar ma'aiki sallah sallah. Tunda misali kaga mutum yayi kana cikin gaggawa, ina khushu'i yake, nutsuwa da abubuwa dai da ake buƙata a cikin sallah.
Na'am.
To Allah ya sa dai a gane kuma a faɗaku.
Na'am.
To misali idan muka zo mukan yi fama da matsaloli a wasu gurare wanda za ka ga gurin cakuduwan maza da mata, gurin salloli, masu zuwa masallatai haka da sauransu. Yanayin gurin ku ya tsarin yake?
Eh, wannan shi ma nasiha yake so malam.
To mai zaman kanta.
Eh, Akwai.
Ma'ana akwai kenan.
Za ka samu yani abban gida ya fita ya je sallah, mama ta fita ya sallah, an ba yani yaro ya cikin gida ko yarinya tana cikin gida, ko yarinya ta ce za ta tafi sallah, ta fita sallah ta yi ta ba ta yi sallah ba.
To.
Za ga an gamu da budare da yan maza haka, Samari haka.
da samari.
Za ga sun fita lokacin ana sallan nan, za ga akwai masallacin da suke samun awa.
To.
To ita ce ta tafi wannan masallacin da yake ɗaukan awa, ita kuma ba tafi masallaci ba.
To.
Ana can ana hira. Falzalik shi ma wannan nasihar da zan ba wa yake da suna yani alwalidain shi nan Iyaye.
Iyaye.
Ittaqullaha fi auladikum.
Gaskiya ne.
Dan ita ma wannan amana ce.
Gaskiya ne.
Allah zai tambaye ka daga ita, ko ba haka ba?
Aiwa.
Ka duba ganin ɗanka ina yake tafiya, ina yake dawowa.
Gaskiya ne.
Ya tafi sallah ko bai tafi sallah ba. Dan ya fita da sunan zai je ibada, kuma bai je ibada ba, ya je iya yawo. Ka bi shi gani ya tafi masallaci ko bai tafi masallaci, kuma ba wai ka bi shi ma ko ya shiga cikin masallaci ma ka zanna gani yaushe za ka dan uwan sun fita, zai fita da maman nashi ko zai fita iyayen nashi, ya shiga masallaci.
Haka.
Bayan ya shiga masallacin ya ga iyayen sun shiga, to sai ya fito.
Gaskiya ne.
Ko kuma ya doganci lokacin da za ƙare sallah. Lokacin da za a ƙare sallah sannan zai shigo masallaci.
Haka.
Dan yani iyayen shi su gani ga wanda ya yi sallah, shi kuma kamar ya je ya yi ibada kuma bai ibada ba.
Kamar ya je ya yi ibada. Sosai.
Falidhalik abin da zan ce, usikum bi taqwallah fi sirri wal alan.
Na'am.
Wasiyar da zan ba mutane, taqwallah azza wa jalla fi sirri wal alan.
Ji tsoron Allah.
A ji tsoron Allah.
Bayyana da ɓoye.
Aiwa, a ji tsoron Allah. Dan Allah ko ina ya ganin ka. Kuma wannan nasiha ce zan ba su ni ma zan ba kai na wannan nasihar.
Gaskiya ne. Haka ne, gaskiya.
Na'am.
Ha, to da kyau. To duk da masha Allah a cikin bayanai a baya ka taɓo abubuwa na wato muhadarat da ake gabatarwa da tafsirai da mutanenmu suke yi. In muka zo ɓangaren wato kafafen watsa labarai kamar wasa'ilul i'lam kenan, su wane irin gudunmuwa suke bayarwa ne a cikin Ramadan ɗin nan misali?
Yani fi Ramadan zaka samu yani wasa'il i'lam fi Sudan Yani a Sudan to aka ce fi Sudan an gama da Larabci.
An sa Larabci.
An sa Larabci.
To babu komai ai.
Larabcin a Sudan ya shige mana.
Duk Larabcin da kake ai ina sa rai masu kallon mu ma sun fara koyon Larabcin daga bakin ka.
Na'am. Jazakumullahu khair malam.
To da kyau.
Na'am. Za ka samu yani gidan TV, gidan rediyo, akwai abun da yake ake istafida daga shi, ana amfani da shi. Kuma akwai abun da yake yani ya'ud yani linnas fi Ramadan bidarar.
Na'am, akwai abubuwan da suke zama na cutarwa ne da ake yadawa a kafafen watsa labarai.
Na cutar mutane. Aiwa. Yani akwai wani program, yani ba wai duk wani mutum mai addini, mai waje addini, iya mai ciwon rai.
Gaskiya ne.
A wani wa yake da suna zaka samu fil ghalib yani da rana haka, yani akwai yani muhadarat a TV, akwai tazkira haka, nasaih, Tunatarwa, wai har a sha ruwa haka.
tunatarwa.
Amma ba an sha ruwa zaka kuma wani abun ya fito kuma tani.
An koma ruwa kenan kuma.
An koma tani a ruwa kenan.
Allah ya kiyaye.
Kawai ka da yani kafa kai daga cikin tabo, kuma ka da mai ɗaya a cikin tabo.
Alhali kaga kuma ana so ko da yaushe udkhulu fi silmi Kafatan, a shiga kawai addinin ko da yaushe, da lokacin azumi da an sha ruwa duka, da watan azumi da ba na azumi ba, duk Allah yake bautawa.
Fi silmi kafatan. Aiwa. Duk ɗaya ne. Na'am, zaka samu wansu gidan rediyo da wansu gidan TV, bayan shan ruwa kuma ba a shar zaka an faɗa waƙoƙi. Akwai wani program na waƙoƙi, zaka an tara yara da 'yan mata haka suna waƙa. Wannan shine bara inda muke ganin su mazahir saliba. Amma fil ghalib zaka samu akwai yani ida'at da gidan rediyo da gidan TV, yani kawa qanat Taiba da ida'at Taiba, gidan rediyon Taiba, gidan TV Taiba. هذا من اميز القنوات.
Ma'ana wannan suna ba da gudunmuwa gurin kawo abubuwa na ci gaba ga addini.
Suna ba da gudunmuwa Sannan kuma akwai ida'at yani sun fito, ida'at al-Basira. Sannan kuma akwai kanawat sun fito kawa kanal yani gidan TV Nur.
Nur.
Duk wannan yani sun fito sabi haka. Sannan gidan TV Sudan ma yani za ka samu yani bayan da rana haka har dare ma za ka samu, alhamdulillah, akwai wa yake da suna suna kawo shirye-shirye Na karuwa haka.
Suna kawo shirye-shirye na karuwa. To alhamdulillah.
Na'am.
To da kyau. To ganin lokacin da aka ɗebo wa shirin ya kusa karewa, ko in ce ma ya zo inda ya kamata mu tsaya.
Na'am.
To ina ga anan za mu dasa aya. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu dora. Kuma muna godiya gare ka, Malam Abdulmu'iz, da waɗannan bayanai daɗaɗa da kai mana game da Sudan, wanda sun wayar mana da kai sosai akan wannan ƙasa ta ku. Allah ya saka da alheri.
Jazakumullahu khairan.
To kuma masu kallo da saurare, a daidai wannan lokaci za mu yi ban kwana da ku, sai idan Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu a lokaci na gaba, za mu dawo tare da bakon namu domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokaci nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakum.